Garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 23 ga watan Afrilu na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin Aliya ya ce maharin da ke kai hari a wasu al'ummomin jihar Benue ba 'yan Najeriya ba ne, 'yan ƙasar Mali ne. Gwamnan ya ce jihar Benue na tun barazana, yana mai cewa hare-haren na da tsari ne na musamman. Aliya ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi a gidan talabijin na Channels a daren jiya, inda ya ce lafazin da maharan ke amfani da shi bai kama da na 'yan Najeriya ba, kamar yadda wasu mazauna jihar suka tabbatar. A cewarsa, da farko makiyaya da na gargajiya ne farmaki a garuruwa, amma yanzu ba mu da matsala da su sosai. A cewarsa, ya kara da cewa a yanzu idan 'yan ta'addan za su shigo, makiyaya na gargajiya kan sanar da gwamnati game da motsinsu.
To a wani labarin kuma, mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya ziyarci jihar Benue a ranar Talata domin ta'aziyya ga gwamnati da al'ummar jihar bayan faruwar sabon tashin hankali da ya sanadiyar rasuwar fiye da rayuka 70. Ribadu ya yi wannan jawabi ne a cikin taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a birnin Makurdi, inda ya tabbatarwa gwamna Hyacinth Alia da mutanen jihar Benue cewa gwamnatin tarayya na tare da su a wannan mawuyacin hali. Ziyarar, wadda shugaban kasa Bola Tinubu ya umarta, ta zo ne a matsayin martani ga ƙasashen da aka kai, wato da aka kai kenan a wata Juma'a kenan a cikin ƙananan hukumomin Katsina Ala da Ukum da ke Logo. Ribadu ya kuma jaddada cewa jihar Benue na daga cikin muhimman sassan ƙasar nan, kuma ya yi alkawarin ba za a bar jihar ta fuskanci rikicin tsaro ita kaɗai ba.
Har yanzu dai muna batun na tsaro, inda gwamnan jihar Neja Umar Muhammad ya sanya dokar na fita daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe a birnin Minna, sakamakon harin da aka kai da kuma kashe-kashe da suka addabi birnin a baya-bayan nan. A cewar gwamnan, masu aiki da babura da kuma keken napep ba za su sake zirga-zirga tsakanin ƙarfe 6 na yamma zuwa 6 na safe ba. Bago ya bayyana haka ne yayin wani muhimmin taron tsaro da ya gudana a fadar gwamnati ranar Talata, wanda ya haɗa da sarakunan gargajiya da kuma shugabannin hukumomin tsaro. To sai dai ya ce dokar bata shafi lamarin gaggawa na lafiya ba.
A nan kuma, babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin a janye jami'an 'yan sanda daga ba da tsaro ga wasu muhimman mutane na musamman. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan na ƙasa Muyiwa Adeboje ya fitar a ranar Talata, ya ce wannan mataki na daga cikin tsarin sake fasalin rundunar 'yan sanda. Babban sifetan ya kuma bayyana damuwarsa kan yadda ake karkatar da jami'an 'yan sanda zuwa wasu ayyukan da ba su da alaka da ainihin aikinsu, ciki har da rakiyar mutane masu hannu da shuni da kuma masu fada aji, lamarin da ya ce yana rage ingancin rundunar. A cewar sa, dukkanin kwamandojin rundunar 'yan sandan za a dora musu alhakin duk wani abu da ya shafi halayyar jami'an da ke ƙarƙashin su. Babban sifetan ya sanya koko ya sanar da janye jami'an 'yan sandan kenan daga ayyukan ba da tsaro ga manyan mutane karo na biyu bayan makamanciyar sanarwar a shekarar 2023. Duk da cewa an samu irin wannan umarni daga rundunar 'yan sanda har sau bakwai a cikin shekarun da suka gabata, rashin aiwatar da shi yadda ya kamata ya raunata tsarinsa.
A hannu guda kuwa, ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo ya umarci ba da umarnin gudanar da bincike kan zargin cin hanci akan wasu jami'an hukumar tsaro mai ba da kariya ga fararen hula NSCDC. Waɗannan cikin wata sanarwa da mai bayar shawara na musamman ga ministan kan harkokin yaɗa labarai Mr. Babatunde Alao ya fitar a ranar Talata a Abuja. Wata sanarwa da ta yaɗu kafafen sada zumunta, ana zargin wasu jami'an hukumar ta NSCDC da karɓar naira miliyan 5.2 daga rukunin wasu matasa da ke tafiya da ka Ado Ekitin jihar Ekiti zuwa birnin Akuren jihar Ondo. To sai dai ministan ya bayyana cewa kowane jami'in da aka samu da laifi zai fuskanci hukuncin doka, yana mai cewa ma'aikatar ba za ta lamunci karya doka da kaya jami'an ta ba.
A dai cikin labaran na barka da asuba, asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta ayyana dokar ta ɓaci kan cutar shan inna bayan samun rahoton cutar ta polio guda 18 a Najeriya a wannan shekara, ciki har da guda uku a ƙananan hukumomin Warawa, Bunkure da Nasarawa na nan jihar Kano. UNICEF ta kuma buƙaci a hanzarta sakin kuɗaɗen tallafi domin rigakafin yau da kullum da kuma shirye-shiryen rigakafin da aka tsara gudanarwa daga ranar 24 Zuwa 30 ga watan Afrilun bana. Shugaban sashen ilimi na UNICEF kuma jami'in da ke kula da ofishin hukumar a Kano, Michael Banda, ya yi wannan kiran ne a yayin wani taron tattaunawa da manema labarai da aka gudanar a birnin Kano. Haka zalika, an tabbatar da sabbin bullar cutar har karo biyu a Hadeja da Sanatan Karkar da ke can jihar Jigawa, wanda ya karya kusan shekaru 10 da jihar ta shafe ba tare da bullar cutar polio ba. UNICEF dai ta gargaɗin cewa cutar polio na ci gaba da kasancewa mai yaɗuwa da haɗari, tana mai jaddada cewa duk da rigakafin sama da mutane biliyan 3 a duniya, ƙarancin yawan masu rigakafin na ci gaba da zama babbar barazana.
A ɓangaren ilimi kuwa, gwamnatin jihar Kaduna ta soke dukkanin gidajen da aka siya ko bayar da izinin mallakar su da suka kasance mallakin makarantun gwamnati wanda ke cikin manyan makarantun tarihi a faɗin jihar. Sakataren gwamnatin jihar Abdulkadir Maye shi ne sanar da ɗaukar matakin, wanda aka yi da nufin kare bukatun jama'a da tabbatar da samun muhalli mai kyau domin koyo da koyarwa. A cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Talata, Abdulkadir ya ce makarantun da abin ya shafa sun haɗa da Alhuda Huda College da ke Zaria, sai Queen Amina College da ke jihar Kaduna da kuma makarantar gwamnati ta GCC Zaria. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta fara tsarin mayar da kuɗaɗen ga waɗanda suka biya da nufin sayan kadarorin da aka soke.
A yankin kudu maso kudu, Sarki Olaba na Ibadan, Oba Alawobi Akinholin, ya bayyana damuwarsa game da rikicin iyakoki da ke gudana tsakanin mutan Ibadan a jihar Oyo da na Iwo a can jihar Osun. Ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da aka fitar bayan wata ganawa da aka yi a gidansa da ke Ibadan, inda Oba Rashid Alhaji ya bayyana a ranar Litinin. Sanarwar da aka fitar a ranar Talata ta bayyana cewa tushen rikicin ba rikicin ƙasa ba ne, sai dai ayyukan masu haƙar ma'adanai a yankin. Sanarwar bata fayyace ko ayyukan haƙar ma'adanai a iyakar Ibadan da Iwo halastacce ne ko kuma ana yi ne ba bisa ƙa'ida ba. Har wa yau dai bata ambaci sunayen mutanen da ke cikin lamarin ba.
A fannin siyasa kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamna da aka dakatar na jihar Rivers Siminalayi Fubara a birnin London a makon da ya gabata, kamar yadda kafar Africa Reports ta bayyana. Wasu majiyoyi biyu daga cikin hadimar shugaban ƙasa da ba a bayyana sunayensu ba sun tabbatar da cewa ganawar ta auku. Tinubu ya bar birnin tarayya Abuja zuwa birnin Paris a ranar 2 ga watan Afrilu domin wata ziyarar aiki ta makonni 2 kafin ya wuce London. Daga nan ne ya dawo Najeriya a ranar 21 ga watan Afrilu, kamar yadda mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya tabbatar. Rahotanni sun nuna da cewa Fubara ne da kansa ya nemi wannan ganawa, inda ya bayyana aniyarsa ta koma kan kujerarsa ta gwamna. A yayin tattaunawa, Fubara ya nuna shirinsa na yin sassauci domin warware rikicin siyasa da ke ci gaba da addabar jihar Rivers. Wasu majiyoyi da ke da masaniya akan abubuwan da suka tattauna sun ce har yanzu ana ci gaba da shawarwari tare da yiwuwar a rage dakatar Fubara kafin cikar wa'adin watanni 6 da aka gindaya.
To ƙarfe 6 har da mintuna 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran barka da asuba ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji yanzu haka a dandalinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ba shi da niyyar sallamar Jerome Powell, shugaban babban bankin Amurka, bayan ya ci gaba da suka a kansa. Sai dai ya kara da cewa yana son Powell ya kara kwazon aiki, musamman wajen kimar rage rance mai ruwa. A cikin ganawarsa da manema labarai a ofishin Oval a ranar Talata, Trump ya kuma bayyana cewa yana fata kan inganta dangantakar cinikayya da China. A makon da ya gabata ne shugaban ƙasar ya kara tsananta zarginsa, inda ya kira shi babban mai asara. Wannan zargi dai ya haifar da faduwar farashin hannayen jari da dalar Amurka, amma kasuwannin kuɗi sun fara dawowa hayyacinsu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar hana fasagwar ta ƙasa ta ce ta tara naira tiriliyan 1.75 a matsayin kuɗaɗen shiga a zangon farko na shekarar 2025. Shugaban hukumar, Kwantarola Janar Adewale Adeniyi, ne bayyana hakan yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a Abuja, inda ce adadin ya zarce hasashen hukumar na zangon farko wanda ke kan naira tiriliyan 1.65 da kashi 106 a cikin ɗari. Adeniyi ya ƙara da cewa wannan adadin ya nuna ƙarin kashi 21.96 cikin ɗari idan aka kwatanta da naira tiriliyan 1.35 da aka tara a zangon farko na shekarar 2024. Ya ce hukumar ta kuma yi kame har sau 298 a zangon farko na wannan shekarar, inda kuɗin harajin da aka biya ya kai naira biliyan 7.7, ƙari da kashi 78 kenan cikin ɗari idan aka kwatanta da naira biliyan 4.32 da aka samu a zangon ƙarshe na shekarar 2024.
Za ku saurari labarin wasanni.
To fagen na wasanni, dan wasa Matheus Nunes ya ci ƙwallo mai ban mamaki a mintuna na 94 da ta baiwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City nasara mai mahimmanci, inda aka tashi 2-1 kan Aston Villa a daren jiya. Wannan nasara dai ta tura City zuwa matsayi na uku a gasar Premier League, inda take kiyaye burin su na cigaba da fafatawa a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Bernardo Silva ne dai ya fara jefa ƙwallo a raga, amma Marcus Rashford ya farke ƙwallon ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa kafin Nunes ya jefa ƙwallon raba gaddama a ƙarshen wasan. A gefe guda kuma, ɗan wasa Dani Olmo ya ci a sakan, wato ya ci wata ƙwallo kenan a sakanni 44 da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda ya baiwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca, kuma nasarar ta tura su gaba da maki 7 a saman teburin gasar La Liga.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau, 23 ga watan Afrilu shekarar 1993 ne ƙasar Eritrea ta gudanar da zaɓen raba gardama domin neman 'yancin kai daga ƙasar Habasha, wanda ya zama wani muhimmin mataki na cimma 'yancin gashin kanta a hukumance. Wani al'amarin da ya biyo bayan dogon tarihi na mulkin mallaka da kuma shekaru da dama na yaƙi da ƙasar da ke gabashin nahiyar Afirka ta fuskanta.
Tun ya kacin abin da ya samu kenan a cikin labarin na barka da asuba, sai dai kafin mu sallama ga Binta da tishin kanin su.
Tun da farko an cewar gwamna Aliya ya ce 'yan ta'addan ƙasar Mali yake kai hari a ƙauyukan jihar Benue ba 'yan Najeriya ba. Gwamna Uba Sani ya soke filaye da gidajen malamai da gwamnatin 'yan Rufa'i ta ce fanar a jihar Kaduna. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gana da dakataccen gwamna Fubara a birnin London kan rikicin siyasar jihar Rivers. Daga ƙetare kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya ce ba shi da niyyar korar shugaban babban bankin Amurka da kaya bakin aiki.
A bakin tsoho ne gora kan tsufa. A bakin tsoho ne gora kan tsufa, karin maganar kenan a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. A madadin Kolawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.